Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Majalisar Dattawan ƙasar nan ta yi wa ƙudurin dokar shirin rage raɗaɗi na gwamnatin tarayya mai suna Social Investment Program a turance karatu na biyu da nufin yi wa dokar gyaran fuska. Daga cikin kwaskwarimar da majalisar ke son yi wa ƙudurin sun hada da ɗauke shi daga ma'aikatar jin kai zuwa ofishin shugaban ƙasa. To nan kuma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Isa da Sabon Birni ta jihar Sokoto, Abdulkadir Jelani Ɗanbuga, ya rasu. Honorable Ɗanbuga, wanda ɗan jam'iyyar APC ne, ya rasu a cikin daren Talata sakamakon gajeriyar rashin lafiya. Ya rasu yana da shekaru 62 da haihuwa. Dan majalisar dokokin jihar Sokoto mai wakiltar Sabon Birni ta Kudu, Aminu Almustapha Boza, shine ya tabbatarwa da kafar yada labarai ta BBC da rasuwar marigayin. Za a tafi da shi zuwa Sokoto domin yi masa jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya shar'anta, a cewar Honorable Boza. Nan kuma wata kotun soji ta musamman da ke zamanta a Abuja ta yanke hukunci ga wani babban hafsan sojin ƙasar nan mai suna Manjo Janar Umar Muhammad bayan da ta same shi da laifin satar miliyoyin nerori daga kamfanin kula da kadarorin rundunar sojin ƙasar nan. Tun da fari kotun ta samu Janar Umar Muhammad da laifuffuka 14 daga cikin tuhume-tuhume 18 da aka yi masa. Babban sojan ya riƙe matsayin manajan daraktan kamfanin kula da kadarorin rundunar sojin ƙasar nan ko Nigerian Army Properties Limited a turance, inda aka same shi da laifin tafka sace-sace. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa an yi wa Janar Umar Muhammad shari'a ne akan tuhume-tuhume 18 da ke da nasaba da yin takardun jabu da salwantar da dukiyar al'umma da kuma haɗa baki domin aikata laifi da makamantan hakan. Sai dai wanda ake zargin a baya ya musanta aikata dukkanin laifuffukan da ake tuhumarsa a kai. Sai dai a zaman da aka ci gaba da gudanarwa a ranar Talata inda aka yanke hukuncin, kwamitin mai mambobi takwas ƙarƙashin jagorancin Manjo Janar James Nyam ya bayyana cewa an samu babban hafsan sojin da aka yanke hukuncin da laifuffuka 14 daga cikin tuhume-tuhume 18. Bayan haka, a hukuncin da ya yanke, kotun ta bayar da umarnin a ɗaure babban jami'in da aka yanke hukuncin shekaru 5 a gidan yari a bisa wasu laifuffukan da ya aikata, wasu kuma na da shekaru 7, akwai kuma masu ɗauke da hukuncin shekaru 2. To nan kuma kwamandan runduna ta musamman ta Operation Safe Haven kuma babban kwamandan runduna ta uku ta sojin Najeriya, Manjo Janar AE Abubakar, ya ce rundunar na ƙoƙarin kawar da duk wasu makaman da aka mallaka ba bisa ka'ida ba da suka hada da albarusai da makamai a yankin da yake kula da shi na jihohin Plateau da Bauchi da Kaduna. Kwamandan ya bayyana haka ne a ranar Talata 10 ga watan Oktoban da muke ciki a yayin wani taron masu ruwa da tsaki da ya gudana a karamar hukumar Mangu ta jihar Plateau. Da yake jawabi a yayin taron da ƙungiyar Mishkagam Mwaghavul ta shirya, ya ce ya amince cewa ta hanyar taron karamar hukumar Mangu da jihar Plateau baki ɗaya za su fara samun zaman lafiya mai dorewa. Ya ce yafe wa juna shine hanya mafi sauƙi wajen kawo ƙarshen rikicin da karamar hukumar Mangu ke fuskanta. Janar Abubakar ya bayyana cewa ya kamata hukumomin da abin ya shafa su kawar da duk wani lamari da ka iya rura wutar rikici a tsakanin al'ummomi domin kawo ƙarshen tashe-tashen hankula. Gwamnatin jihar Katsina ta kaddamar da rundunar 'yan sintiri da ta yi wa lakabi da Community Watch Corps domin magance matsalar tsaro a sassan jihar. Sabuwar rundunar 'yan sintirin ta jihar Katsina, wacce aka kaddamar a ranar Talata, tana da jami'ai 1,500 waɗanda za su yi aiki tare da sauran hukumomin tsaro wajen wanzar da tsaron, musamman ma a garuruwan da ke fama da hare-haren 'yan bindiga a Katsinar. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook jim kaɗan bayan kaddamar da rundunar, gwamnan jihar ta Katsina Umar Dikko Raɗa ya ce a yau wani muhimmin ci gaba ne a yunkurinmu na maido da zaman lafiya a jihar ta Katsina. Ya ƙara da cewa a bisa alkawuran da na yi a lokacin yaƙin neman zaɓe, na ƙaddamar da hukumar inganta tsaro ta musamman ta Katsina, wato Community Watch Corps a hukumance, na kuma samar da motoci masu silke Da motocin inganta tsaro ƙirar Hilux da babura, duk kuwa domin tsaron rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar Katsina ya inganta. Kwamishinan tsaro da harkokin a cikin gida na jihar ta Katsina, Dr. Nasir Babangida Ma'azu, ya shaidawa kafar yaɗa labarai ta BBC cewa an bi dukkanin wani tsaro da doka ta gindaya wajen kafa rundunar da kuma tantance matasan da aka ɗauka aiki a matsayin jami'anta na farko. Ya ce an ɗauko jami'an ne, wato an zakulo jami'an ne daga ƙananan hukumomi takwas da matsalar tsaro ta fi kamari a jihar Katsina, da suka haɗar da Batsari da Ɗandume da Ɗan Musa da Faskari da Kankara da Jibiya da Sabuwa da kuma Safana. Waɗannan ƙananan hukumomi da dama suke makwabtaka da daji inda ɓarayi ke shigowa. To har yanzu dai muna Katsina, inda rundunar 'yan sandan jihar ta Katsina ta ce ta yi nasarar ceto mutane 171 da aka yi garkuwa da su, kuma ta hallaka wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne su biyar a jihar. Ta samu wannan nasara ne daga ranar 1 ga watan Yuli zuwa ranar 30 ga watan Satumba shekarar da muke ciki, a ƙoƙarinta na daƙile ta'addanci da yin garkuwa da mutane da fashi da makami da makamantan hakan. Da yake jawabi ga taron manema labarai wanda ya gudana a shalkwatar rundunar da ke Katsina, kakakin rundunar ASP Abubakar Sadiq ya ce a jimlance rundunar ta kama masu laifi sama da 1,000 a cikin kyasa-kyasai 853.
Har ila yau, a wannan yunkuri ko ƙoƙari na wannan runduna tamu, mun samu nasarar kama kimanin mutane 53 da ake zargi da laifin fashi da makami. Mun kuma nasarar kama mutane 82 wayanda ake zargi da aikata laifin sata da garkuwa da mutane. Mun samu nasarar kama mutane 73 da ake zargin su da laifin kisan kai. Har ila yau mun samu nasarar kama kimanin mutane 90 bisa zargin aikata laifin fyaɗe, da kuma nasarar kama kimanin mutane 707 bisa zargin su da hannu a cikin wasu laifuffuka da suka hada da cultism da dai sauransu. Wasu kuma an same su da muggan makamai da kuma muggan ƙwayoyi kamar yadda kuke gani haka, da kuma wayoyin sata. Har ila yau rundunar ta samu nasarar kubuto kimanin mutane 171 wayanda aka sace kuma garkuwa da su, kuma mun yi nasarar hallaka 'yan bindiga biyar da kuma kwato muggan makamai kamar haka. A rundunar ta samu nasarar kwato bindiga ƙirar AK-47 guda huɗu kamar yadda kuke gani a nan kusa da ni, da kuma bindigu ƙiran gida, wato locally made guns, guda shida. Har ila yau mun samu nasarar kwato harsashen bindiga kimanin 517.
To a nan ma 'yan bindiga sun yi awon gaba da ɗalibai huɗu na jami'ar jihar Nasarawa da ke garin Keffi. Bayanai sun yi nuni da cewa an sace ɗaliban ne a ranar Talata a sa'ilin da wasu 'yan bindiga suka kai samame a gidajen kwanansu da ke anguwar Kare a ƙaramar hukumar ta Keffi. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan a jihar, DSP Rahman Nansel, ya tabbatar da afkuwar lamarin a wata tattaunawa da aka yi da shi ta wayar tarho. Ya ce da sanyin safiyar Talata ne rundunar 'yan sandan jihar ta samu kiran gaggawa cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari a wani gida a unguwar Kare. Rundunar tana sane da sace mutanen da aka yi da misalin ƙarfe 12 da mintuna 53 na dare, a yayin da aka samu rahoton cewa wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba suka mamaye wani gida da ke unguwar Kare a jihar a wato a yankin na Keffi, a cewar Nansel. Ƙoƙarin da aka yi na bin sawun waɗanda suka aikata laifin ya ci tura, amma an fara farauta domin kuɓutar da ɗaliban, a cewar kakakin rundunar 'yan sandan. To har ila yau 'yan bindiga sun harbe wani dagaci har lahira, sa'an nan suka yi awon gaba da jama'a da dabbobi a yankinsa a jihar Niger. A cikin daren Talata ne 'yan bindiga suka kutsa kai yankin Zazzaga da kewaye da ke karamar hukumar Munya, inda suka bindige dagacin Zazzaga, Malam Usman Sarki, suka sace mutane.
Jaridar Aminiya ta samu rahoton cewa daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin har da mata, kuma kawo yanzu ba a tantance adadinsu ba. Jaridar ta ce a cikin daren Talata suka kawo harin, suka harbe dagacin Zazzaga Malam Usman Sarki, suka sace shanu, suka kuma yi garkuwa da mutane da dama waɗanda kawo yanzu ba za mu iya cewa ga iya adadinsu ba. Wata majiyar mata ce ba zan iya cewa ga iya yawan waɗanda aka tafi da su ba saboda a cikin dare ne abin ya faru kuma mutane sun tsere zuwa cikin dazuzzuka, amma dai maharan sun yi awon gaba da mutane da dama. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Niger DSP Wasiu Abiodun ya tabbatar da afkuwar harin, amma babu cikakken bayani. To daga Abuja, daga Niger sai makwabciyarta Abuja, inda ministan babban birnin tarayya Abuja Mr. Nyesom Wike ya bayar da umarnin ruguza kasuwar 'yan rafta da ke kan hanyar yankunan Mabushi, Jahi da Kado. Wike ya ba da wannan umarni ne a Abuja a ranar Talata sa'ilin da ya ziyarci yankin da aka fi sani da Road No. 12 a gundumar Mabushi da ke babban birnin tarayya Abuja. Ya bayyana yankin, wanda ke bayan unguwar ministoci a gundumar Mabushi, a matsayin barazana ga tsaron birnin. 'Yan rafta da aka fi sani da Baban Bola sun mamaye yankin tare da makanikai da kafintoci. Ministan, wanda ya samu rakiyar tawagar jami'an tsaro da kuma manyan jami'an hukumar kula da babban birnin tarayya Abuja, ya kara da cewa za a ƙara ƙaimi wajen ganin an kawar da masu aikata laifuffuka a birnin. Ya ce ba za a bar irin waɗannan rukunoni masu aikata laifuka a babban birnin tarayya Abuja ba. Yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda hukumar kula da lafiya ta duniya WHO ta ware ranar 10 ga watan Oktoban kowace shekara a matsayin ranar kula da lafiyar ƙwaƙwalwa ta duniya domin wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi kula da lafiyar ƙwaƙwalwa. Wannan rana rana ce da take ba da dama ga dukkanin masu ruwa da tsaki yin aiki akan abubuwan da suka shafi ƙwaƙwalwa da lafiyarta domin tattaunawa akan hanyoyin da za su kawo ci gaba domin tabbatar da samun ingantacciyar lafiyar ƙwaƙwalwa a faɗin duniya. Taken ranar na wannan shekara dai shine haƙƙin kowane mutum ne ya samu kula da lafiyar ƙwaƙwalwa, ko kuma a ce "Mental health is a universal human right" a turance. A hira da ya yi da Muryar Amurka, ƙwararre a fannin lafiyar ƙwaƙwalwa Farfesa Rabiu Abdulsalam Magaji ya ce wannan rana ce mai matuƙar mahimmanci saboda rana ce da take fahimtar da mutane akan kula da lafiyar ƙwaƙwalwa da kuma ganar da su akan abubuwan da suke iya haddasa rashin lafiya ko taɓarɓarewar lafiyar kwakwalwar. Farfesa Rabiu Abdulsalam Magaji ya ƙara da cewa mutum na iya fahimtar yana da lafiyar ƙwaƙwalwa ne idan yana gudanar da mu'amalarsa da mutane yadda ya dace wajen zaman lafiya da jama'a, rashin samun gurɓacewar tunani da kuma yin wasu ababe da kan kautar da mutum daga zama mutum. Saɓanin hakan kuma mutum ya sauka daga kan hanyar lafiyar ƙwaƙwalwa. Nan shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa 'yan Najeriya na kokawa akan hauhawar farashin gas ɗin girki. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku.
Yanzu kuma lokaci yayi da shirin namu zai dora, inda 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa game da yadda farashin gas ɗin girki ya yi tashin gwauron zabi a baya-bayan nan. A wasu wuraren a jihar Kano ana sayar da kilo guda na gas ɗin akan naira 1,000, wasu kuma har ma 1,100. Hakan na zuwa ne a yayin da bayanai ke cewa abubuwa da dama ne suka haddasa tsadar gas ɗin, a ciki har da ƙarancin sa. Bayanan da kafar yada labarai ta BBC ta samu na cewa farashin gas ɗin na ci gaba da tashi a sassan Najeriya. Tukunyar gas ɗin girki mai nauyin kilogiram 12 a yanzu ana sayar da ita akan naira 12,000 a wasu wurare, kuma fiye da hakan. Wani mai sayan gas ɗin a Kano mai suna Sanusi Munir Garba ya shaidawa BBC cewa yanzu na zo sayan kilo 12 kuma na saye shi akan naira 10,900, saɓanin a baya da muke saye akan naira 8,900. Nan kuma wani rahoto da jaridar Financial Times da ke birnin London ta fitar ya nuna cewa sauya fasalin tattalin arzikin Najeriya da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi, alamu sun nuna cewa baya tafiyar da ƙasar kamar yadda aka tsara tun da fari. Jaridar ta ce duk da cewa Tinubu ya fara da cire tallafin man fetur, abubuwan da suka faru a cikin watanni 4 da suka gabata sun nuna cewa dole ne gwamnatinsa ta tashi tsaye wajen ceto Najeriya. Financial Times ta shawarci shugaba Tinubu da ya daina bayyana tsare-tsaren tattalin arziki ba tare da tunanin yadda za a aiwatar da su ba. A cewar jaridar, a cikin watanni 4 da fara shugabancin ƙasar akwai alamun taɓarɓarewar al'amura da dama daga gwamnatin tasa. Rahoton ya yi nuni da cewa cire Godwin Emefiele, tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, ya tayar da kura, domin kuwa a maimakon a samar da ci gaba sai al'amura suka ƙara taɓarɓarewa. Dangane da yadda sabbin shugabannin bankin na babban bankin Najeriya CBN za su daidaita tsarin hada-hadar kuɗi kuwa, rahoton ya ce sabon shugaban bankin zai iya ƙara yawan kuɗin ruwa domin daƙile hauhawar farashin kayayyaki da ke addabar 'yan Najeriya a halin yanzu. Tuni dai wasu tsare-tsare da shugaba Tinubu ya ƙaddamar suka jefa ƙasar cikin matsin rayuwa, inda kayan masarufi ke ci gaba da yin tashin gwauron zabi. Daga fannin labaran ƙetare kuma, shugabannin mulkin sojan Nijar sun buƙaci shugaban ofishin jakadancin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke ƙasar da ya fice cikin sa'o'i 72. Sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar da ke shiyar Afirka ta Yamma ta fitar ta zargi Majalisar Ɗinkin Duniya da yin amfani da manaƙisar Faransa wajen hana ƙasar shiga babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya a watan da ya gabata da kuma sauran tarurrukan ƙasashe. Gwamnatin mulkin sojan da ta hamɓarar da mulkin demokuraɗiyya a Nijar a watan Yuli ta kuma kori sojoji da jakadan Faransa. Ta nan ma ƙasar Amurka za ta dakatar da mafi yawan tallafin da take baiwa Nijar bayan da ta ayyana mamayar da sojoji suka yi a ƙasar a matsayin juyin mulki, tare da taƙaita ikonta na ba da agaji ga ƙasar da ke shiyar yammacin Afirka. A cewar sanarwar da hukumomin Amurka suka fitar, sun ce za su ci gaba da bayar da wasu kayan agaji ga ƙasar. Amurka ta ce ta kare duk wata hanya na daidaita tsarin mulki a Nijar, kuma ba ta da wani zaɓi illa ta dakatar da gudunmawar sojojin da take baiwa Nijar. Za ta dakatar da duk wani taimakon da ba na jin kai ba, ciki har da horar da sojojin Nijar, amma za ta ci gaba da amfani da jiragen sa ido akan ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi domin tabbatar da tsaron sojojin Amurka. Akwai kusan dakarun Amurka 1,000 a Nijar waɗanda za su ci gaba da zama a ƙasar. Sanarwar da Amurkan ta fitar na zuwa ne a daidai lokacin da sojojin Faransa su 1,500 ke shirin janyewa daga Nijar ɗin. Nijar dai ta kasance ɗaya daga cikin manyan ƙawayen ƙasashen yamma a yankin Sahel da ake da ƙungiyoyin da ke da alaƙa da Al-Qaeda da kuma ISIS. Amma bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ranar 26 ga watan Yuli, gwamnatin mulkin sojan ta buƙaci sojojin Faransa da su fice. Tana zargin su da haɗa baki da ƙasashen yankin wajen maido da zababben shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da ƙarfin tsiya. Yanzu kuma sai fagen wasanni, inda tsohon ɗan ƙwallon Chelsea Eden Hazard ya sanar da yin ritaya daga ƙwallon ƙafa bayan da ya bar Real Madrid a ƙarshen kakar wasannin da ta wuce. Hazard mai shekaru 32 ya koma Real ne daga Chelsea a shekarar 2019 A kan kuɗi fam miliyan 89, amma wasanni 54 ne na lig kawai ya iya buga ƙungiyar. Ya lashe kofin gasar Premier biyu a Stamford Bridge. Dole ne ka saurari kanka kuma ka daina buga ƙwallo a lokacin da ya dace, in ji Hazard, wanda tun a watan Yuni ba shi da kulob. Bayan shafe shekaru 16 tare da buga wasanni 700, na yanke shawarar daina buga ƙwallon ƙwararru. Dan ƙwallon ƙasar Belgium ɗin ya yi ritaya daga bugawa ƙasarsa ƙwallo a watan Disambar bara bayan da aka fitar da ita a zagaye na farko na gasar cin kofin duniya. To nan ma mai tsaron bayan Barcelona Jules Kounde da ƙyar idan zai iya buga wasan El Clasico, kamar yadda ƙungiyar ta sanar. An sauya Kounde a karawar da Barcelona ta tashi ci 2-2 kunnen doki a gidan Granada a La Liga a ranar Lahadi bayan da ya yi karo da abokin wasansa Gavi. Rahotanni na cewar Kounde zai yi jinyar wata guda ko fiye da hakan, wanda zai bi sahun Robert Lewandowski da Frenkie de Jong da Pedri da kuma Raphinha da ke jinya a ƙungiyar. Barcelona za ta karɓi bakuncin Real Madrid a ranar 28 ga watan Oktoba a La Liga. Wasan hamayya daga cikin karawar da Kounde ba zai iya yi wa ƙungiyar Camp Nou ba. Kafin nan dai Barcelona za ta fuskanci Athletic Bilbao a ranar 22 ga watan Oktoba da kuma wasan Champions League da Shakhtar Donetsk a ranar 25 ga watan na Oktoba. Mai tsaron bayan ya buga Barcelona fafatawa 11 a dukkanin karawar da fara kakar bana, inda Barcelona take mataki na uku a teburin na La Liga. Da kuma haka labaran suka kammala, a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da zama cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.